Masauraro, barkamu da asuba. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mun waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa Iran ta ce tana nazarin daftarin kawo ƙarshen yakinta da Amurka da gwamnatin Donald Trump ta gabatar. Rahotanni na cewa Isra'ila ta kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojin Hezbollah a wani hari da ta kai a kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon. Wani jigo a tafiyar siyasar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, Buba Galadima, ya musunta zargin da ake cewa son zuciya ce ta tilasta wa tsohon gwamnan na jihar Kano ficewa daga jam'iyyar ADC zuwa NDC.
Dukkan yadda za a yi a samu ɗan takarar da zai tsaya da Tinubu a kowace jam'iyya ne, in ma ya yayyanke wuyan dukkan sauran jam'iyyu, in ɗaya saura kai ko da makara ce ta saura amma tana da rajistar cewa za ta tsaya zaɓe, duka mu taru mu zaɓe ta.
A jamhuriyar Nijar, matasa sun yi maraba da matakin da hukumomin ƙasar suka ɗauka na ɗaukar su aikin soja a yunkurin da gwamnatin ke yi na magance matsalar tsaro a ƙasar.
Ni dai abin da ya sa nake son soji, ina so ne zan taimaka ma ƙasata, tunda su ma sun ba da rayuwansu a kan ƙasa, mu ma ya kamata mu sa musu hannu mu taimaka musu matasa.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, su na fara karanto labaran duniya. Alamu masu cin karo da juna na fitowa daga Washington da Tehran a daidai lokacin da jami'an Iran ke nazarin kan sabon daftarin kawo ƙarshen yaƙi da Amurka ta gabatar. A bayyane dai jami'an na Iran ba su nuna ƙwarin gwiwa kan lamarin kamar yadda shugaba Trump ya yi ba, wanda a baya ce gwamnatinsa ta yi tattaunawa mai aminci da Iran.
Speaking earlier at the White House, he insisted that Iran
Wakilin BBC ya ce tun da farko da yake jawabi a fadar White House, Mr. Trump ya dage kan cewa Iran ta matsa cimma matsaya, kuma duk wata wahalar da Amurkawa ke sha saboda tsadar man fetur na wucin gadi ne. Mr. Trump na ci gaba da yin barazanar ɗaukar matakin soji idan har Iran bata yarda an cimma yarjejeniya ba. Wata majiya da ke kusa da ƙungiyar Hezbollah ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa an kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojinta a wani harin da Isra'ila ta kai a kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon a jiya Laraba. Wannan dai shine hari na farko da aka kai a yankin cikin kusan wata guda. Majiyar ta bayyana sunan kwamandan a matsayin Malik Balut, wanda aka ce shine kwamandan ayyuka na rundunar Radwan ta ƙungiyar.
The Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu said he had
Wakilin BBC ya ce Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce shi da kansa ya bada umarnin kai harin da aka kai kan kwamandan rundunar mayaƙan na Hezbollah. Wata kotun ɗaukaka ƙara a Koriya ta Kudu ta rage shekara 8 daga cikin wa'adin hukuncin ɗaurin da aka yanke wa tsohon Prime Minister Han Duck-soo, wanda wato saboda rawan da ya taka a takaitaccen kafa dokar soji da aka yi a shekara ta 2024. Kotun ta ce an takaita hukuncin ne bisa la'akari da shekaru da dama da ya kwashe yana aikin gwamnati kafin tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol ya ayyana dokar ta ɓaci. A watan Janairu dai wata ƙaramar kotu ta yanke wa Han hukuncin ɗaurin shekara 23, tana mai cewa ya gaza gudanar da aikin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ɗora masa na hana tayar da ƙayar baya. Dokar sojin dai ta yi aiki ne na kusan sa'o'i 6 kafin majalisar ƙasa ta yi watsi da ita. To labarai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba a yau ne wasu mata huɗu da yara tara da ke da alaka da ƙungiya masu ikirarin jihadi na Islamic State za su isa Australia bayan shafe shekaru a wani sansani a Syria. 'Yan sandan Australia dai sun gargaɗin cewa akwai yiwuwar za a kama wasu daga cikin matan kuma a tuhume su. Komawarsu Australia dai ya fuskanci adawa mai ƙarfi a siyasance, amma masu fafutuka na ganin bai kamata a hukunta yaran saboda abin da iyayensu suka aikata ba. Yaran da ake tunanin shekarunsu sun kama ne daga shekara 6 zuwa sama za su samu tallafi ta fannin kula da lafiyar kwakwalwarsu da kuma sauya musu tunani don kar su kasance masu tsatsauran ra'ayi. Ana ci gaba da aikewa da sakonnin ta'aziyya bayan mutuwar Ted Turner, mutumin da ya kafa kamfanin da ya mallaki gidan talabijin na CNN, wanda ya rasu yana da shekara 87. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana attajirin a matsayin ɗaya daga cikin jigajigan da suka sauya fuskar yada labarai a duniya. Gogaggiyar mai gabatar da shirye-shirye a CNN Christiane Amanpour na cikin waɗanda suka aike da saƙon ta'aziyarsu.
He changed the world. BBC is a great operation with a world service.
Ta ce ya sauya duniya. BBC katafaren kamfani ne da ke da ya karaɗe duniya, amma Ted shi ya fara ƙirƙirar gidan talabijin na farko da ya wato da ya shiga ko'ina a faɗin duniya da yake watsa labarai shirye-shirye da shirye-shirye kai tsaye babu ƙaƙƙautawa. Baya ga CNN, sauran tashoshin da Ted Turner ya mallaka sun haɗa da TNT Sports da Cartoon Network da kuma Turner Classic Movies.
Lokacin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Alamu masu cin karo da juna na fitowa daga Washington da kuma Tehran a daidai lokacin da jami'an Iran suka ce suna nazarin sabon daftarin kawo ƙarshen yaƙi da Amurka ta gabatar. Jami'an Iran dai ba su nuna ƙwarin gwiwa a gaban bainar jama'a ba kamar yadda shugaba Trump ya nuna, wanda tun farko ya ce gwamnatinsa ta yi tattaunawa mai aminci da Iran. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Iran dai ta ce har yanzu tana nazari akan sabon daftarin Amurka na kawo ƙarshen yaƙi tsakanin su. Bayan rahotanni sun ce watakila ɓangarorin biyu sun kusan ƙulla yarjejeniya. Kafar yaɗa labarai ta Axios a Amurka ta rawaito cewa fadar White House ta yi amanar cewa ta kusan cimma matsaya da Iran game da shawarwarin da ta gabatar wa ƙasar na kawo ƙarshen yaƙi tsakanin su. Shawarwarin da sun ƙunshi dakatar da shirin inganta makamashin nukiliyar Iran da ɗage takunkumin da aka sanya wa ƙasar tare da sake buɗe mashigin ruwa na Hormuz. Sai dai wani babban jami'i a Majalisar Dokokin Iran ya yi watsi da shirin, yayin da kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ya ce Tehran za ta bayyana ra'ayinta a tattaunawar da za ta yi da masu shiga tsakani na Pakistan game da sabon daftarin kawo ƙarshen yaƙi na Amurka. Ministan harkokin wajen Pakistan ya ce ƙasarsa tana ƙoƙarin ganin cewa yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar ta kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Shugaba Trump a shafinsa na Truth Social ya yi barazanar sake kai wa Iran hari idan ta ki amincewa da daftarin, yana mai cewa hare-haren da za a kai mata a wannan karan za su fi na baya muni. Sai dai a ɗayan ɓangaren, kafofin yada labarai na Iran a jiya Laraba sun ambato babban mai shiga tsakani na ƙasar Mohammad Bagher Ghalibaf na cewa har yanzu Amurka ta kasa fahimtar cewa Iraniyawa ba za su taɓa miƙa wuya ba. A cewarsa, gara a kashe su da su yi hakan.
To a gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto. To idan muka nufi Najeriya, wani jigo a tafiyar siyasar Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce sun koma jam'iyyar NDC ne saboda gadon zaren da suke tsoron an shirya wa ADC yayin da Najeriya ke shirin tunkarar zaɓen 2027. Buba Galadima ya ce zargin cewa sun sayar da Arewa ba gaskiya ba ne, don kuwa babu wani ɗan takara da zai kai labari a Najeriya ba tare da ya samu ƙuri'u daga dukkan sassan ƙasar ba. Ga ƙarin bayanin da ya yi a zantawansu da Muktari Adamu Bawa.
Ai in aka ce a mai da sunan David Mark, ai babu zancen kuma a koma wani kotu a ci gaba da ba'asin abin da ya wuce. Amma fa aka mai da mu baya, to taraddadin in mun tsaya jira zai iya fa kai mu baɗi sai dab da zaɓe kotun farko ko ta biyu kafin a zo Supreme Court su yi mana abin da ba ma so. Mu ko buƙatar mu shine dukkan yadda za a yi a samu ɗan takarar da zai tsaya da Tinubu a kowace jam'iyya ne. In ma ya yayyanke wuyan dukkan sauran jam'iyyu, in ɗaya saura, kai ko da makara ce ta saura amma tana da rajistar cewa za ta tsaya zaɓe, duka mu taru mu zaɓe ta.
Ka yi ambaci Tinubu kana cewa yanke wuyan jam'iyyu, al misali suna dai cewa su zargi ne tunda ba ku iya gabatar da hujja ba da
To ai in mai magana wawa ne, maji magana ba wawa ba ne. Dukkan abin da yake aukuwan nan ai an san da hannun gwamnati a ciki, waye kuma gwamnatin?
To me zaka ce zargin da wasu suke muku na cewar kun bi Peter Obi ne kawai saboda akwai zalama ta cewa lallai sai kun yi takara maimakon ku zauna a nan inda za a haɗa kai a fitar da wani ɗan takara kwakwara wanda zai tunkari jam'iyyar APC?
To, ai in dai kwakwara ne, ai ba ɗan takarar da ya kai Kwankwason. Amma yana da nashi rauni wanda yake gani in ya tsaya a kan ƙafarsa ba zai samu goyon bayan waɗanda suke gani hassada da ƙyashinsa. Saboda haka dole a yi, tunda muna son mu gyara ƙasa, muna son mu yi mulki, in ka kira shi zalama ai baka yi laifi ba. In ba mu yi zalamar mun yi huɓɓasa na karɓar mulkin ba, ina za mu samu daman da za mu gyara ƙasa, talaka ya amfana, talaka ya numfasa, ‘'ya'yansa su samu makaranta, ‘'ya'yansa su zama mutane, a samu magani a asibiti, a samu hanyoyi, a samu waye.
Amma kun je NDC ne da burin cewar Kwankwaso zai samu takara saboda ana ganin mai yiwuwa ba lallai ba ne ba in an yi zaɓen a fitar da gwani ku iya kayar da Peter Obi.
A'a, ai wannan duk na Allah ne. Ana iya wayan gari gobe a ce Kwankwaso ya zama shugaban Najeriya, ko Allah ba zai iya yin haka ba.
Amma mafi akasar mutane sun tafi ne akan tunanin cewar yanzu kun miƙa wuya.
Peter Obi ya fito takarar shugaban ƙasa ko kuma ku mara masa baya a matsayin mataimaki.
Ai rashin fahimta ne. Ai abin da ake kira muna goyon bayan ina duk zage-zagen da ake mana muna ji kaf ɗinsa. Amma rashin sanin tarihi ya sa ake wannan. Sardauna da Tafawa Balewa su suka fara aiki da Inyamuri, ya yi musu shugaban ƙasa Azikiwe. Ko ba a yi haka ba a tarihi? Shehu Shagari da sauranmu mukarraban mutanen Arewa ba mu haɗa kai da Inyamurai mun kafa gwamnatin Shagari ba, Ekwueme yana mataimaki. Ka manta ne cewa da aka je zaɓen fidda ɗan takarar jam'iyyar PDP a 1999 a Jos, dukkan wani ɗan Arewa babba a ƙarƙashin su Adamu Ciroma da su Sani Zangon Daura, Ekwueme suka zaɓa. Aminu Kano bai yi alliance da NCNC ba.
Ta Azikiwe.
To a kanmu aka fara. Saboda haka mutane ba su san abin.
Mutane
Tsaya mana, tsaya, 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 fargabansu duk mai fargabansu.
Fargabansu shine mai yiwuwa har yanzu akwai wani ɓangare na al'ummar Ibo waɗanda suke da wannan tunanin na ɓallewa daga Najeriya.
To kai ka manta Tinubu da ya ce ba ruwan shi da Najeriya ma, shi da kansa ba ma mukarrabansa ba. Kun zaɓe shi yanzu yana gallaza mana. Ka taɓa jin Peter Obi ya ce a raba ƙasa?
Buba Galadima kenan, wani jigo a tafiyar siyasar Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, Najeriya. Tura ila yau da muna kan batun siyasa ne a Najeriya, inda ficewar tsoffin 'yan takarar shugaban kasa wato Peter Obi da kuma Rabiu Musa Kwankwaso daga jam'iyyar adawa ta ADC ta haifar da wasu tambayoyi game da makomar jam'iyyar da ci gaban tasirinta a siyasance ga babban zaɓen ƙasar da ke tafe. Yayin da shugabannin jam'iyyar na ADC ke cewa jam'iyyar na nan daram da karfinta, tana kuma ci gaba da daidaita al'amuranta. Wasu masu sharhi kan al'amuran siyasa na ganin ficewar da jigajigan suka yi daga jam'iyyar haɗakar ta raunana tasirinta a ƙasar, kuma sai ta yi da gaske za ta kai labari. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
Yanzu haka dai ana hangen jam'iyyar adawa ta ADC na cikin tsaka mai wuya sakamakon ficewar da ake ta yi daga cikinta ana komawa wasu jam'iyyu, ga kuma batun shari'o'i da suka yi mata ƙofar rago. Al'amarin da ake fargabar ka iya raunata ko ma karya lagon jam'iyyar a ƙasa baki ɗaya. To sai dai Faisal Kabir, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC, ya yi watsi da wannan hasashe, ya ce ko gezau. Hasali ma dai suna nan suna ta gyaran akayau a shirye-shiryen taka rawar gaban hantsi a fagen zaɓen da ke tafe.
Wallahi ba abin da muke ji sai ƙarfin gwiwa, muna ci gaba da hire-hiren sai da fom ɗinmu na masu neman tsayawa takara. Kuma a jiya da aka fara sai da wannan fom ɗin, in ka ga yadda sakatariya ta cika, mutane ta ko ina suna tururuwa suna zuwa domin siyan wannan fom ɗin. Wallahi abin har mamaki ya bamu, sai muke ganin kamar ma mutanen Najeriya gaba ɗaya a jam'iyyar ADC za su nemi takara.
To kana faɗar haka yayin da wasu ke hangen jam'iyyar tana cikin wani hali na tangal-tangal ko kuma ma rashin sanin tabbas sakamakon shari'u da ke gabanta da kuma ficewa da wasu jigajigai ke yi daga cikinta.
Na farko dai maganar shari'u, mun san cewa ba wata shari'a ko guda ɗaya da za ta iya hana wannan jam'iyyar gudanar da al'amuranta ko tsaye da 'yan takara ko kuma kawo mana cikas akan abubuwan da muka sa a gaba. Na biyu, magana fitan mutane, wa'annan mutanen guda biyu da Peter Obi da Kwankwaso, fitar su daga cikin jam'iyyar ADC ba abin da ya ƙara mana illa ƙarfin gwiwa da kuma ƙara rage damƙe domin cimma muradunmu da muka sa a gaba na ƙwato Najeriya a halin da take ciki. Domin mutanen Najeriya suna buƙatar waye bai kawo musu ƙarshen matsalolinsu, ba daga wani yanki mutum ya fito ba, wani addini mutum yake bi ba, a'a, waye yake da ƙwarewa, waye bai iya fuskantar matsalolin Najeriya kuma ya shawo kansu. To kuma muna tabbacin cewa a dukkanin jam'iyyun Najeriya ba wanda suka shirya kawowa irin wannan mutumin irin jam'iyyar mu ta ADC.
Amma kuma duk da irin wannan tsayuwar daka da karsashi da jam'iyyar ta ADC ke nunawa, masana harkar siyasa irin su Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja suna ganin har yanzu fa da sauran magana, wai an yi fitan mai kaya.
Jam'iyyar ADC dai ta gamu da naƙasu za a ce, ko kuma wani tuntuɓe, har ma za a iya ganin cewa mai yawa in ba hankali aka yi ba tun bata tafasa ba za ta ƙone. Tun da da ana ta marmari da ɗokin cewa ta zama tunga ta 'yan adawa, to kuma sai ta fashe ba shiri, wasu gagagaga a ciki suka barta suka koma jam'iyyar NDC. Wannan raba gari da suka yi ya rage wa jam'iyyar ADC armashi da karsashi da kuzari ƙwarai da gaske, musamman ma idan dai ba shugabannin jam'iyyar sun ɗau matakai cikin gaggawa wanda za su gusar da shakkun da ake yi game da makomarta ba.
To kamar waɗanne irin matakai kenan?
Matakai shine su yi zawarcin gagagaggan 'yan siyasa su shiga cikinta. Na biyu kuma dole ne shugabannin jam'iyyar ADC cikin gaggawa su ɗau matakai kuma kwarara wanda za su rage irin tururuwa da ake yi ake fita daga cikinta. To amma babban ma abin da ya kamata su yi shine su warware wannan kotu za ta iya rushe jam'iyyar gaba ɗaya.
Ya zuwa yanzu dai da dama na ganin lokaci ne kawai zai iya tantance tartibiyar makomar jam'iyyar adawa ta ADC. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu dai ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya.